Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da sake faɗuwar jam'iyyun adawa a Najeriya da yadda suke ƙara rikitowa, suke ƙara cin karo da juna, suke ƙara rafkar juna, suke ƙara kashe juna. Wanda hakan yake ba Bola Ahmed Tinubu damar ya zarce a matsayin shugaban ƙasar Najeriya a zaɓen shekara 2027 a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Jam'iyyar da kowa 'yan Najeriya yake kuka da ita, ba iya 'yan siyasa ba, har da mu talakawa. Kusan ma dai mu talakawa mun ma fi 'yan siyasa kuka da ita wannan jam'iyya. Ta yi mulki tsawon shekaru 8 a gwamnatin Buhari, talaka bai ji daɗi ba. Tinubu ya shekara 4, to kuma yanzu ga wata hudun za ta maimaitu. To abin da yake faruwa, magana ta gaskiya, ba mai daɗi ba ne. Shi yasa kusan yiwuwar a ce Bola Ahmed Tinubu ya faɗi abu ne mai kamar wahala, sai dai wani iko na Allah. Wannan shine abin da da yawa daga cikin manazarta siyasa a predicting ɗin da suke yi, a lissafin siyasa da suke yi, dalilan faɗuwar Tinubu sun bayyana ta fuskar ƙuri'ar talaka, amma dalilan zarcewarsa ta fuskar rabo kan jam'iyyu suna ƙara ƙarfi. Akwai yiwuwar cewa Bola Ahmed Tinubu ba zai faɗi zaɓe ba saboda dalilai da za mu yi magana akan su a yanzu insha Allahu ta'ala. Ba da jima ba rahotanni sun fito cewa wato jam'iyyar PDP ɓangaren Tanimu Kabiru Tanimu Turaki, Turaki sanda aka fi sani, tsohon ministan ayyuka, wanda suka samu rabo kai da ɓangaren su Wike. Ƙarshe PDP ta rabu gida biyu, ɓangaren Wike PDP, ɓangaren PDP ɓangaren wato Turaki San. To ɓangaren Turaki San sun gabatar da Goodluck Jonathan a matsayin shugaban jam'iyyar PDP, sai dai hukumar INEC ta yi watsi da abin da suka kai mata a rubuce. Duba da kasancewar ana tura sunaye na 'yan takara ne, INEC tana ba da wato access codes, wato wasu codes, wato me za a ce, PIN kenan ko password, waɗanda za a amfani da su wajen shiga shafin ta domin gabatar da sunan 'yan takarar da jam'iyya ta tanada. To hukumar INEC bata ba PDP ɓangaren Turaki wannan wato access codes ɗin ba, ta yadda ba su da damar hawa platform ɗin wato INEC su shigar da sunayen 'yan takararsu. Don haka ɓangaren su ba halattacciyar jam'iyya ba ce, kamar babu ne. To su ne suka gabatar da Jonathan a matsayin wato ɗan takara. Ita kuma hukumar INEC ta yi watsi da hakan, ta yi watsi da Goodluck Jonathan a matsayin ɗan takararta na zaɓen shekara ta 2027. Ya rage na kenan yanzu abin da rage a PDP shine ɓangaren Wike, tare da ɓangaren su Turaki suna da ƙarfin tasiri da za su iya hana ɓangaren Wike su yi nasara, waɗanda su kuma sun tsaida Prof Sandi a matsayin ɗan takara. Cewa masu kallo, Allah muku rahama, wannan batu na rabo kai tsakanin jam'iyyun adawa, duk da yake abu ne da ya samo asali, to amma kuma ana iya kallon hakan a matsayin wani shiri na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na ta single party, ta kare jam'iyyun adawa, ya zamanto jam'iyyar APC kaɗai ita take da tasiri domin su zarce a shugabancin Najeriya. Wannan shine abin da ya fi ƙarfi. To amma in da haka, ai wannan rabo kan dama an ce sai bango ya tsage kadan ke samun mashiga. Tsohon abu ne. Tun a zaɓen shekara ta 2022 aka sami baraka mai girma a lokacin da aka yi zaɓen fidda gwani, aka tsaida wato aka kara tsakanin Wike, Bukola Saraki da ainihin Atiku. Ƙarshe Atiku ya nasara, inda shi kuma Wike zo a matsayin na biyu. To maimakon ɓangaren Wike wanda yake da tasirin mabiya ya mara Atiku baya, sai fito da wata shubaha, shine tunda har Atiku dan arewa ne, to dole ne shugaban jam'iyyar PDP na arewa wanda dan arewa ne ya sauka, a ɗauko wani daga kudancin Najeriya. Ba zai haɗa shugaban jam'iyya ɗan PDP, ɗan takarar shugaban ƙasa ɗan PDP duka daga arewa ba. Da haka dole sai dai shugaban jam'iyya ya zama ko dai ya zama daga kudu, ɗan takara daga arewa, ko kuma ɗan takarar zama daga kudu, shugaban jam'iyya ya zama daga wato arewa. To tunda Allah ya sa Atiku shi ci zaɓe, shi ɗan arewa ne, to dole shugaban jam'iyya ya murabus, a ɗauko ɗan kudu, wanda wannan ya haifar da saɓani mai yawa, inda PDP bata amince da wannan buƙata ta Wike ba, ko in ce shi kansa shugaban jam'iyya bai amince ba. Hakan ce ta sa Wike ɓangare. Gwamnoni biyar ne suka yi masa biyayya, suka ware, suka ainihin kimarawa Atiku baya, suka yi anti-party, domin mu muna ganin anti-party suka yi. Ko da sun yi ƙirarin cewa ba za su mara masa baya ba, to ai ba da dama wanda misali ka kin zaɓar wanda kuke tare a jam'iyya ɗaya, ka kame hannunka, ko da baka zaɓi jam'iyyar adawa ɗaya jam'iyyar ba, kamar ka bata damar ta ci zaɓe ne. To balle ma anti-party suka yi, suka zaɓi Tinubu, wanda hakan shi ba Tinubu damar me lashe zaɓe. Yana daga cikin damammakin da suka ba Tinubu damar lashe zaɓe. Wanda ya samu damammaki da dama shine rabuwar ƙuri'un 'yan arewa wanda suka fito jam'iyyu daban-daban. Atiku bai samu haɗin kai da Kwankwaso ba, inda Kwankwaso fito takara, wanda ake ganin ya zo ne kawai don ya ɓata ƙuri'ar arewa.
Ya hana Atiku cin zaɓe. Shi ma an zarge shi da yi wa Tinubu aiki ta ƙarƙashin ƙasa da sauran abubuwa waɗanda suka faru. Da haka abin da ya fi tasiri, ya fi shahara, gwamnan Abuja Wike ya yi tasiri wajen faɗuwar Atiku da cin Bola Ahmed Tinubu. Abin da yake fassara haka shine, bayan Tinubu ya zama shugaba, sai ya ɗauko shi, bayan zama shugaban ƙasa, bayan an yi zaɓen 2023, sai ya ɗauko Wike a matsayin me? A matsayin gwamnan Abuja. Shi yasa a matsayin gwamnan Abuja. Ba shakka wannan tagoma shine sakamako ne masa na bawa Atiku tangarɗa tun a shekarar 2022 lokacin da aka yi zaɓen fidda gwani na cikin gida. To wannan rabuwar kai da ta faru tun daga wannan lokaci, Wike ya zama tuna suna da ɓangaren su, suna ikirarin su yan PDP ne, yayin da ɓangaren Atiku, a ɓangaren su Atiku su ma suke ikirarin su ma yan PDP ne, wanda daga baya Atiku ya fita, wanda ya koma jam'iyyar ADC kamar da kuke gani. Za mu zo kan ADC ɗin, amma muna magana ne akan PDP. To a daidai lokacin da zaɓe ke karatuwa na zaɓen shekarar 2027, PDP ta ƙara samun wata tangarɗa da ta fita bayan muni. Shine ɓangaren su Kabiru Tanimu Turaki SAN sun yi ƙoƙari sun ayyana kansu a matsayin su ne halistattu na wato PDP, yayin da ɓangaren su Wike suna kallon ba ma 'yan PDP ba ne. Sun haka ne a wani convention, international convention da aka yi, taro, gangamin taron siyasa da aka yi a Ibadan. A wannan taro suka haɗu, suka yi gangami, suka naɗa wato shi wato Turaki a matsayin shugaba na wato PDP. Tun daga lokacin ya zama shugaban PDP shi Kabiru Tanimu Turaki, tun daga lokacin ya zama shugaban PDP. A da can ba shi ba ne, mu gane wannan. Amma dai dole a ambace shi tun a farkon wato wannan fashin baki, duba da kasancewar shine shugaban a yanzu, shi yasa ku ji ambatansa a farko. Da haka wannan convention da aka yi a Ibadan, a nan suka naɗa shi a matsayin shugaban PDP. To amma fa gabanin taron su ke ba su amince ba, sun ki amincewa da wannan taro, inda suka garzaya kotu suka ce ba su yadda a yi taron ba. Ƙarshe kotu ta ba su galaba, ta soke, ta haramta wancan taro, amma sai da suka yi wancan taro wanda shine aka naɗa Turaki a matsayin shugaba na jam'iyyar wato PDP, shine halistaccen shugaban jam'iyyar PDP. To kaga rabuwar kai ta tabbata. To ba a jima ba sun yi wannan a 2025, ina zaton November 2025 suka yi. To bayan watanni 5, December, January, February, March, a watan April, watanni 5 kenan. To su ma su Wike sai suka nasu convention din a Abuja, inda suka naɗa Abdulrahman Muhammad a matsayin shine shugaban jam'iyyar su ta PDP. To ya aka yi haka? An samu shugabannin PDP guda biyu. Bangaren Wike sun naɗa Abdulrahman Muhammad a matsayin shugaban jam'iyya a sabon convention ɗin da suka yi, banda wanda aka Ibadan wanda aka soke. A Ibadan sun yi convention, su kuma sun naɗa Kabiru Tanimu Turaki a matsayin shugaban jam'iyyar PDP. Da haka PDP ta rabu gida biyu, gidan Turaki da gidan Wike. Kowanne yana ikirarin shine me? Shine PDP. Kuma kowanne yana ɗan takara. Bangaren su Wike sai suka ayyana Prof Sandi a matsayin shine ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. Su kuma ɓangaren su Turaki sai suka ayyana Goodluck Jonathan. Ko Atiku da Martini ya fita, ya kafa hujja da rashin rabuwar kai a cikin jam'iyyar da rashin haɗin kai. Wannan ce ta sa koma jam'iyyar ADC, kuma abubuwa sun faru a can ɗin ma za mu yi tsokaci akan wannan. To a wannan halin ana cikin wannan tafiyar, a irin wannan yanayin zaɓe na gabatowa, PDP ɓangaren su Turaki suka gabatar da Goodluck Jonathan a rubuce, saboda mai hukumar INEC ta hana su access codes, ta hana su password ɗin da za su shiga su gabatar da sunansa. Hukumar INEC ta hana su ne tana ikirarin cewa su haramtattun 'yan PDP ne. Bangaren su Wike su ne tabbatattun halastattun 'yan PDP. Dalili ko shine saboda sun garzaya kotu, ban yi magana akan wannan ba. An samu shari'a da ta riƙa wakana tsakanin su, inda da farko kamar su suka yi nasara. Misali, kotun ƙoli ta ba ɓangaren su Turaki hujja cewa su ne da PDP, su ne halastacciyar PDP. Sannan wata babbar kotun a Ibadan a Oyo ita ma ta ƙara ba su goyon baya. To sai dai matsalar babbar kotun tarayya ita kuma ta soke wannan hukunci, ta tabbatar da ɓangaren soke a matsayin Abdulrahman Muhammad shine halastaccen shugaban ƙasar, wato shugaban jam'iyyar PDP. To bisa wannan, idan muka duba, Wike yana tare da Bola Ahmed Tinubu, yana cikin gwamnati, kuma duk wannan rabuwa kan da ake a jam'iyyu, kamar da muka faɗa, akwai zargin makircin APC a cikin abin da haka suke da faɗa a ci. Hakan ce ta sa hukumar INEC sai ta aiki da hukuncin kotun birnin tarayya, babbar kotun tarayya suka ta yi aiki da shi, ta soke hukunce-hukuncen kotun ƙoli da babbar kotun jihar Oyo. Sannan bayan kasancewar hukumar INEC ta yi la'akari da hukuncin kotun babbar tarayya na soke ɓangaren su wato Tanimu Turaki a matsayin halittaccen jam'iyyar PDP, ɓangaren su ba PDP ba ne kamar yadda muka riga muka ambata, a daidai da yadda kotun ta yi hukunci kuma INEC ta yi la'akari da hakan. To shi kansa ɗan takarar ta gabatar, Goodluck Jonathan, akwai shubuhohi cewa bai zama halastaccen wanda ya halatta ya takara ba, kasancewar ya yi shugabancin Najeriya, ya ƙarasa na 'Yar'adua an rantsar da shi, ya ƙarasa 'Yar'adua an kuma rantsar da shi, ya yi nasa wa'adin. Akwai dokar sashe na 137 da suka ce ta hana mutum ya fito takara sau biyu.
To sai dai akwai shubuhar cewa shi Goodluck Jonathan, sanda aka yi wannan dokar cewa wanda ya ƙarasa riƙon ƙwarya daidai yake da wanda ya yi cikakken wa'adi, daidai yake da wanda ya yi cikakken wa'adi. Idan ya yi wani wa'adin ya zarce wa'adi ɗaya, to an haɗa da wancan, ko da wata ɗaya ya ƙarasa, daidai yake da ya yi wa'adi biyu. To wannan dokar ba a yi ta ba sai bayan ya gama mulki. Da haka kaga kamar dokar bata shafe shi ba. Hakan ce ta sa ake ganin wato Goodluck ɗin yana da yancin hakan, shi yasa ma ake suka je kotu, kuma ƙarshe kotu ta ba su nasara akan wannan. To kuma dai menene, akwai shubha akan Jonathan. Sai magana cewa bai cike fam ba, ba shi da sha'awar hakan. Wannan wani abu ne na jita-jita da ban tabbatar da shi ba, cewa Jonathan ɗin bai cike fam ba, kamar tirsasa masa ake yi da ya ainihin fito takara, kamar su Turaki ne suke tirsasa masa ya fito, amma shi ba shi ma da ra'ayi. Wanda wani abu ne da ba zan iya yankewa in ce haka ne ko ba haka ba. To bisa wannan ne suka hana ɓangaren Turaki access codes, kuma suka ba wa ɓangaren su Wike, inda suka naɗa Prof Sandi a matsayin shine ɗan takarar jam'iyyar PDP, wanda ba zai yi wata galaba ko tasiri ba. APC tana da masani hakan, ba za su iya nasara wajen wato kara da Tinubu ba, domin ko da ba rabuwa kai, Prof Sandi ba shi da tasirin da zai iya kara da Tinubu. To balle kuma ta kai ga wannan rabuwa kai da aka samu, ɓangaren su Turaki za su yi antifaci. A taƙaice dai, akwai makirci na APC da ake zargi ya yi tasiri wajen rabuwar kansu. Ya rage na wato wannan ya nuna cewa PDP ta faɗi. To ya rage na jam'iyyar ADC. Rikicin jam'iyyar ADC kusan ba ma buƙatar maimaita, kusan abin da mun yi magana akai, kuma ma ya fi shahara sama da na PDP. Abu ne da aka sani cewa ADC ta raba gida biyu, ɓangaren su Nafi'u Bala da ɓangaren su David Mark. Wani ya biyo bayan shigar su Atiku, su Kwankwaso, su El Rufa'i, waɗanda suka ƙoƙarin su haɗa ƙarfi da ƙarfe su karya APC. Da sun haɗa kai sun ci gaba tafiya haka, to da sun yi nasara. Sai dai rabo kan ta samu asali daga yadda 'yan cikin gida ke cewa baƙi sun zo sun fi su tasiri a cikin jam'iyya ɗin, inda rabuwar kai ta yawa game da waye zai zama ɗan takamaiman ɗan takara da kuma waye zai zama ma shugaban jam'iyya. Ƙarshe dai Nafi'u Bala ana ganin duk abin da yake faruwa yana wa APC aiki ne, kamar da Wike yana wa APC aiki ne. Jam'iyyar LP ita ma abin da ya raba kanta kenan, ta rushe har ta kai ga sun kirkiro NDC, Peter Obi da Kwankwaso fara. Ita ma ga wani rikicin yana kunno kai, ga kuma hukuncin kotu da dai sauran abubuwa waɗanda za ka duk mun riga mun san su sun faru na keketuwa na jam'in adawa. To yan masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan abubuwa da muka ambata muku suna ƙarfafa tare da tabbatar da hasashe mafi kyau, mafi girma, cewa jam'in adawa ba za su yi nasara ba. Kuma Bola Ahmed Tinubu sai ya zarce a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Ba dan wannan shine dama wacce shi Bola Ahmed Tinubu yake da ita ƙwaya ɗaya ba, domin akwai su damammakin da yawa. Wannan amma ita ce dama mafi ƙarfi, domin in ka ɗauko yadda wasu cikin malamai suke tallata shi da yadda wasu cikin 'yan fim suka dage suna, wannan ma dama ce. In ka ɗauko yadda wasu suke kirarin wato cewa su ba za su yi zaɓe ban ma kai ba wanda ka zaɓa za a ba ba na dina, wannan ma dama ce Tinubu zai samu ya zarce, da wasu abubuwan da yawa. To amma duk da haka ba za a yanke ba, domin al'amarin hannun Allah yake. Qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Da haka komai a hannun Allah yake. In Allah ya so, duk shirin da za a shirya, duk makircin da za a kulla zai rushe. Da haka an fi zargin gwamnatin APC ita ce take raba kansu, tana amfani da 'ya'yan cikinsu tana sa su suna rarraba kawunan su. Domin muke ba sai an faɗa maka ba, tun daga zaɓen fidda gwanin nan, wannan shubha da ya kawo ya cewa dole shugaban jam'iyya ya murabus tun daga arewa yake, an san dama akwai abin da yake so ya faru. Damun ko da a ce an yi hakan, ƙarshe zai fita, ƙarshe zai fita, ƙarshe zai fita. Wala Allah ya so a ba shugaban jam'iyya din ne ko? To inda an ba shi ma shugaban jam'iyya din, ƙarshe dai idan Tinubu ya so ya siye shi da waccan kujera ta gwamnan Abuja, ta ministan Abuja, abu ne mai sauƙi ya yi murabus daga shugabancin jam'iyyar PDP din, ko abin da zai jefa su a cikin matsala domin biyan bukatun Tinubu. To wannan shine abin da wato yanayin da siyasar Najeriya take ciki a yanzu. Da wannan nake ba talakawan Najeriya haƙuri, wato fitar 'yan Najeriya daga halin da suke ciki a yanzu ba abin da zai ceci 'yan Najeriya sama da addu'a. Duk abin da muke tunani zai ba mu nasara yanzu wanda ba addu'a da jajircewa kuma mu yi abin da ya kamata ba, a ganin gaskiya kamar ɓatawa lokaci kai lokaci ne, kamar huda kadangaru kunnuwa ne. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala muna gamda kare ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.